Wuri, matan ciyamoma da ke wannan wuri, kantomi da ke wannan wuri, da mazajensu na ƙananan hukumomi 14, da special advisors da kwamishinoni da ke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ina tare da ɗimbin farin ciki dangane da wannan rana da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana, wadda muke ta mafarki a kanta. An kira ni ne kawai in gabatar da ita babbar baƙonmu, mamanmu, maman jihar Zamfara baki ɗaya, Hajiya Huriyar Dauda Lawal, domin ta zo ƙaramar hukumar Tsafe ta ƙaddamar da abubuwa na ci gaba wanda muka fara cikin abubuwa ƙwara 100 da muka zayyana wanda za mu aiwatar insha Allah tare da ikon Allah. Abubuwan nan biyar daga ciki, na ɗaya, Your Excellency, akwai wannan motoci da muke gani guda biyu wanda su dalilin da ya samu gayyato ki a zuwa ƙaddamar muna, a sa mana albarka. Allah ya sa ran yau da za su fara aiki su ƙare lahiya kuma su zamo muna insha Allah kamun His Excellency ya gama mulki, ƙaramar hukumar Tsafe ta kama irin wayannan motoci ƙwara 100 in Allah ya yarda.
Allah sa.
Domin mun san kika sa mana addu'a, aka yi mana addu'a, Allah ya karɓa, to insha Allah za mu yi ba Tsahe Gusau ba, ba nan arewa kaɗai ba, har ƙasashe jihohi na waje motocin ƙaramar hukumar Tsafe za su riƙa zuwa domin a samu kuɗin shiga domin ci gaban ƙaramar hukumar Tsafe da Zamfara da kewaye baki ɗaya. Na biyu, akwai matasa domin ci gaban da al'umma a ƙaramar hukumar Tsafe. His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya fito da tsari na gyara halinka, wato jawo matasa da su dawo hanya ta gari, su kauce ma baɗala da lalaci da wasu abubuwa da suke na cimakwanci, su zama dogaro da kansu. Shi ma yau, Your Excellency, idan lokacin da za a ƙaddamar, za mu kawo wayannan matasa wayanda Brighter Futures ta yi ma training, wanda sanadiyar su ne muka ga ya dace mu ma ƙaramar hukumar Tsafe mu shiga cikin wannan tsari, domin yana cikin tsarukan mu ƙwara 100 da muka ayyana za mu yi. Mun ɗauki yaro 15, zakka da waƙafi sun ɗauki 15, za a haɗa su 30 a yi masu training domin gyara halinka, su zama matasa na gari, su samu abin yi. Lokacin da aka ƙaddamar da wayannan yara 30 wayanda wani ɗan kishin Tsafe, masoyin Tsafe, Alhaji Nasiru Sani Ahmad Kantoma ya tallafa ma domin aka ba su wannan horo. Mun je wannan wuri, Your Excellency, mun ba da gudunmawa wadda a yau wannan wuri za ki kaddamar da wannan gudunmawa da muka ba wayannan matasa domin su ƙara dogaro da kyau da kansu, su inganta sana'arsu, wanda cikin kayan da suka kirkira wanda suka yi a nan ƙaramar hukumar Tsafe, tallafi na farko da muka fara ba su shine mun yi masu alƙawarin za mu yi masu registration na business name domin wayannan kaya da suke zama daga ƙaramar hukumar Tsafe ake yin su, wato made in Tsafe insha Allah. Kayan nan suna nan sun zo da su wanda muka saya, wanda za mu ba su tallafi a ciki. Yana ɗaya daga cikin tsarin da muka kawo wanda koyo muke yi ga mai girma gwamna, domin mun ga ya fara shi da samu ma muke bin ƙawun shi domin mu kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Tsafe. Na uku, Your Excellency, saboda tsaftace gari, yau kowa ya zo Tsafe zai ga cewa ta fara canzawa, ba kamar wata 2 da suka wuce ko 3 da suka wuce ba ne. Mun ɗauki matasa ƙwara 100 aiki wanda za su riƙa tsaftace gari domin ƙara rage tsaftace gari da kuma ƙara raɗaɗin rage matsalolin zaman banza a cikin matasa, wanda shi ma za a ƙaddamar da wannan insha Allah. Bisa ƙaddamarwa na ƙaddaro da wayannan abubuwa da muke son mu yi, ba wai daga cikin kuɗin da gwamnatin tarayya ke badawa ba ne. Muna son mu inganta kuɗaɗen shigan mu, wato abin da ake ce ma revenue, wanda dalilin wannan ne yasa muka kawo task force, su ma za a ƙaddamar mana da shi, Your Excellency, domin cewa duk kwabo wanda ya fito daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Tsafe ya shiga cikin asusun ƙaramar hukumar Tsafe ba tare da kwabo ya ɓace ba insha Allah. Na huɗu, wanda shine akwai task force da muka yi wanda suke tsaftace gari ko kula da kasuwa, domin kasuwar mu kowa ya sani in mutum ya ran Lahadi irin yanzu wanga lokaci, to sai dai Allah ya tsare, saboda aka yi yawan haɗari saboda cunkoso.
Bisa ga wannan sati 2 da ya wuce, mun yi tuƙanmu da kwarkwatan mu, mun yi gyara, mun kauce ma, mun sa mutane sun kauce ma titi akalla mita 2 daga bakin titi zuwa gehen da suke aza kaya. Wannan task force su ma suna nan suna aiki dare da rana, kuma a su ma za a kaddamar mana da su yau, Your Excellency. Sai abu na biyar, kiwon lahiya. His Excellency, muna godiya gare shi, ga mai gidanmu na wani commissioner, an ba mu magani na ɗimbin miliyoyin kuɗi wanda muka ɗauki alƙawali daga ministry cewa mun ɗauki alƙawali ma gwamna za mu raba kayan nan tsakaninmu da Allah, ba za mu bari a yi cuta ba. Sanadiyar wannan ne yasa ƙaramar hukuma muka diba cikin maganin da aka bamu, akwai essential drugs da muke buƙata wa'anda muka ga idan muka raba kayan.